Wallahi yallaɓai, ban san komai ba, gadi kawai nake a gidan nan.
Wallahi sai mun yi ƙarar ku. Wannan aikin zarafi ne. Ya za ku kuma ku tattara mu hakurin ba wani dalili?
Dalili shine samun Keti, ID card ɗin Keti a cikin ku. Kuma samun Kabiru Tanko a cikin ku shi wajabta mana sai mun tafi da kai, zo mu tafi da shi.
So suke sai sun kashe shi. Ya koma gida lafiya kalau, sannan poison ɗin ya yi wa spine ɗinsa illa. Kafin a ankara a san me yake tafa da shi, ya riga aikin gama ya riga da ya gama.
What? In dai wanda kike faɗan nan shi ne aka saka masa abinci, to kenan fa idan ya shiga koma ba zai sake tashi ba kenan.
There is no antidote.
Sir, please, sir, sir, my family, please.
Da babu hannuna a ciki, duk abin da aka shirya ban shirya komai ba. Sai na aka shirya sai a sani a ciki, duk daf ne yake shirya komai.
In ji wani shagen? Yallaɓai. Idan miliyan 100 nan ta yi kaɗan, za mu ƙara 50 a kai. Kuɗin ya zama miliyan 150, mu dai a rufa mana asiri ran kai da Allah ya yallaɓai.
Ku yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Amma abin da nake so ku sani shine aikin ɗan sandan da kuka sani a yanzu ba irin aikin ɗan sandan da kuka sani ba ne a da. Sannan duk abin da kuka faɗa a nan da kuma kuɗin da kuka yi ƙoƙarin badawa, gaba ɗaya mun naɗe su kuma mun ajiye.
A'a, ba ni in ci da kaina.
To ai ba tauna maka zan yi ba.
A'a, to fa, yau zan ga yadda ake cin abincin dole.
Buɗe baki.
Ni dai ki bani in ci da kaina.
Ni ya kamata in tafi ko?
Ha ba ina kuma zaki?
Ki zaman ki mana, Jamila?
A'a, bari dai in tafi.
Wannan haka ne, Aliyu Sura sabunta rabo.
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka, amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta.
Ina masu fama da matsalar cutar HIV?
Shi ya sa ma cibiyar Alusar ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haihuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya, za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma.